Za mu buɗe shirin ne daga Nijar, inda gwamnatin Amurka ta baiwa Nijar ɗin gudunmawar jirgin sama samfurin Hercules C-130 domin taimakawa ƙasar a yaƙin da take yi da 'yan ta'adda da kuma kai ɗaukin jin ƙai da ake buƙata sakamakon matsalar tsaro. Yusuf Abdullahi na ɗauke da rahoton daga Niamey.
Wannan shine karo na biyu da ƙasar ta Amurka ke taimakawa jamhuriyar Nijar da jirgin na sama samfurin C-130 Hercules, wanda ya ƙware a fannin gudanar da ayyukan jin kai da kuma yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Jirgin mai tsawon kimanin mita 30 yana iya kwashe sa'o'i 8 zuwa 12 a sararin samaniya, wanda kuma ke iya dakon kayayyakin da nauyinsu zai iya kai ton 70. An gudanar da bikin karɓar wannan jirgin ne a rundunar sojojin saman Nijar ta 101 da ke birnin Yamai.
Mun ɗauki sojoji mun kai su wuri wanda wata rana suna iya ɗaukan sati guda kamin su kai zuwa Dirku, zuwa wani Difa inda kwana 2 ake ɗauka kamin a je. Duka sai santar yana ɗaukan mutane ya kai, kuma yana ɗaukan kaya ya kai can. Kun san da ƙasar Nijar girma gare ta, kuma sojojin namu yawansu bai kai inda za a watsa su ko ina ba gaba ɗaya. Saboda shi muna ɗaukan soji daga wurin da hagen daga na Difa, mu ɗauko su mu kawo su hagen daga na nan ga wajen zone ɗin Tilaberi.
Babban kwamandan sojojin sama na ƙasar Amurka da ke nafiyar Turai da kuma nafiyar Afirka, Janar James Christian, shi ne ya jagoranci tawagar ƙasar Amurka wajen bayar da wannan taimakon. A cikin jawabinsa, Janar James Christian ya jinjina wa sojojin jamhuriyar Nijar a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda.
I commend the Niger.
Ya ce, ina mai jinjina wa sojojin sama na jamhuriyar Nijar game da yadda suke fafatawa da abokanan gaba ba kakkautawa domin maido da zaman lafiya a yankin Sahel.
To bring security to the Sahel.
A nasa ɓangare, ministan tsaron jamhuriyar Nijar Alkasim Indatu, wanda ya jagoranci bikin bayar da taimakon jirgin, ya bayyana cewa taimakon da sojojin Nijar ke samu da ƙasar Amurka ya taka muhimmiyar rawa a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda. Ya ce ƙasar Amurka ta kasance ƙasa ta farko da ta fara baiwa sojojin Nijar horo na kasancewa sojoji na musamman. Sannan ƙasar ta Amurka ta kasance ƙasa ta farko da ta taimaka wa jamhuriyar Nijar wajen kafa wasu rundunoni na daban da ke baiwa Nijar damar fuskantar duk wata barazana ta tsaro da za ta iya shigowa daga waje. Jamhuriyar ta Nijar na kuma sa ran samun wani sabon jirgi na C-130 Hercules daga ƙasar ta Amurka nan zuwa watan Afrilu na shekarar 2022. Yusuf Abdullahi, taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.